سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da a baiwarsa ya nuna mana kewayewa wannan wakaci, watan Ramadan mai albarka, wanda a ciki muka saba gudanar da karatuttuka daban-daban a wannan waje mai albarka. Ɗaya daga cikin wanda ake shi ne na Sunanun Nisa'i da kuma Al'askarun Nawawiya, wanda kuma akwai littafi da aka fara kwanan nan a zaman da ake ko zaman da na maulidin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu akan wasu amsoshi da wani malami babba na ɗariƙar Tijjaniya, malami babba na addinin Musulunci, Shehu Muhammadu Nazifi ya bayar kan wasu tambayoyi da aka yi masa. To ba a ƙarasa ba, an fara, aka ce insha Allah ta'ala a wannan zaman za a yi ƙoƙari ya zamo an haɗa da shi an ƙarasa, saboda kai ya zamo an bar shi aftare, saboda yana da muhimmanci musamman akan sanin fiƙihun ɗariƙar Tijjaniya da wasu matsaloli na addini. Yasa alhamdulillahi za a ci gaba da yin waɗannan littattafan ga guda uku, da shi Sananin Nisa'i, wanda ina ne za a tashi? Kitabul Biyu, shafi na da 55 ko da 50 da masha Allah. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul Buyu'i, wanda littafi ne akan ciniki, nau'o'i daban-daban na cinuka. Za a yi bayanin hukunce-hukuncensu a shari'a. Yanda malamanmu suke faɗa in an zo babin ciniki a risala, sukan ce wannan babi ne mai girma a addinin Musulunci, domin abin da malamai suka gama a kai shine duk wanda bai san wannan babun ba, to bai dace a bashi ya kasuwanci a kasuwa ta musulmi ba, saboda ainihin riƙe addini na kasancewa ne da cin halal. In an ci halal za a samu ƙarfin riƙe addini, amma duk yadda ake ƙoƙarin riƙe addini ya zamo haram ake ci, to ba fa za a iya riƙe addinin ba. Ba za a iya riƙe addinin ba. Duk jikin da yake ya ƙarfafa da cin haram, to riƙe addini a wajensa da wuya. Shi yasa ashe sanin tsarin ciniki a addini yake da muhimmanci, don a san wanne cinikin za a yi, wanne ne za a bari.
Babul hasi alal kasabi.
Babin kwaɗaitarwa bisa a yi sana'a, cewa kan mutum ya zauna yana sakaci da maganar sana'a, a tsayawa a yi sana'a, a kula da sana'a, ɓangare ne babba na addini.
أخبرنا عبيد الله بن سعيد أبو قدامة السرخسي قال حدثنا ابن سعيد
An Sufiyana, an Mansurin, an Umara ta bin Umairin, an ammatihi.
عن عائشة قالت:
Sai da Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, ta ce, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول الله: إن أطيب ما أكل الرجل من كسبه.
Haƙiƙa mafi halaccin abin da ɗan adam zai ci shine ya ci daga abin da yake shi ya yi, shi ya tsurura, shi ya tsuruta, wato aikinsa, ya ci daga aikin da ya
وإن ولد الرجل من
Haƙiƙa ɗan mutum yana daga aikinsa, shi yasa in ɗanka ya yi ya baka, halal ne ka ci kenan.
أخبرنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان قال حدثنا أعمش عن إبراهيم عن عمارة بن عمير عن أمة له عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Wato zahirin hadisin sai yake nuna cewa ashe duk abin da yake na ɗa, dan uba ya ɗauka ya ci ba laifi ba ne, amma malaman fiƙihu suka ce a'a, ba wai aikin da hadisin bisa zahirinsa ba ne, a'a, abin da yake akwai, in uba ya buƙata, yana cikin buƙata, ya ɗauka daga dukiyar ɗa ya ci, wannan halal ne. Amma haka kawai ba tare da yana buƙata ba ya ce zai ɗauka daga dukiyar ɗa, wannan ba daidai ba ne. Ya ce zai ɗauka daga dukiyar ɗansa don cewa dukiyar ɗansa ce, wannan ba daidai ba ne, sai in har ya buƙata. To, أبدنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن عمارة بن عمير عن أمة له عن عائشة.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato wannan hadisin a iya kiransa mubhami, Saboda ita ammar ta Umara ba a ambace ta ba. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam, shi yasa a ce mubhami ne. Illa iyaka idan a wata ruwayar an ambaci wace ce amman nan ta shi Umaratu, kuma ya tabbata cewa ai wadda take za a iya kafa hujja ce da hadisinta, wato siƙa ce, Hafiz mai hafizatun siƙatun hafizatun, to sannan sai hadisin ya zamo ya samu kuɓuta kenan. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, haƙiƙa ‘ya'yanku yana daga mafi halaccin kasabinku.
إن أولادكم من أطيب كسبكم فكلوا من كسب أولادكم.
Shi yasa kwa iya ci daga abin da ‘ya'yanku suka yi kasabi, abin da suka samu.
أخبرنا يوسف بن عيسى قال أخبرنا الفضل بن موسى قال أنبأنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت:
Sayyida Aisha ta ce,
قال رسول الله صلى الله
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إن أطيب ما أكل الرجل
haƙiƙa mafi halaccin abin da mutum ya ci daga kasabinsa, daga abin da ya yi da hannunsa.
من كسبه وولده من كسبه.
Shi ɗan mutum shi ma kasabi ne na mutum.
أخبرنا عبد بن حفص بن عبد الله النيسابوري قال حدثني أبي قال حدثني إبراهيم بن طهمان عن عمرو بن سعيد عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت:
Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce,
قال رسول الله صلى الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa mafi halaccin abin da ɗan adam ya ci, ya ci daga kasabinsa.
إن أطيب ما أكل من كسبه وإن ولده
Haƙiƙa ɗansa shi ma yana daga kasabinsa.
باب اجتناب الشبهات في الكسب.
Babu in za a yi sana'a, za a nemi abinci, a nisanci duk abin da yake shubha, abin da ake tunanin halal ne ko ba halal ba, a nemi abin da yake an tabbatar halal ne.
حدثنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا خالد وهو ابن الحارث قال حدثنا ابن عون عن الشعبي قال سمعت النعمان بن بشير قال سمعت رسول الله صلى الله عليه
Ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
نعم، ووالله لا أسمع بعده أحدا يقول سمعت رسول الله صلى الله
Ya ce shi Sha'abi, bayan Numan ibn Bashir wallahi ba zan sake jin wani ba da zai ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato a wajen kamar shine ƙarshen sahabbai a wafati.
يقول إن الحلال بين
Yana cewa, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa halal abu ne wanda yake a fili.
وإن الحرام بين.
Haram ma abu ne wanda yake a fili.
وإن بين ذلك أمورا مشتبهات.
Haƙiƙa akwai wasu lamurra tsakanin halal da haram wanda suke rikitarwa.
وربما قال
So da yawa yakan ce,
وإن بين ذلك أمورا مشتبهات.
akwai wasu lamurra masu rikitarwa tsakanin halal da haram.
قال وسأضرب لكم في ذلك مثلا.
Ya ce, bara in kawo muku misali a game da irin wannan.
إن الله عز وجل حمى حمى.
Wato hakika Ubangiji subhanahu wata'ala ya fidda iyaka, ya haramta shiga wani hurumi, ma'ana ya fidda iyaka tsakanin halal da haram.
وإن حمى الله عز وجل ما حرم.
Hakika hurumi na Allah azza wa jalla shine duk abin da Allah ya ce haramun ne, abin da Allah baya son ya ganka a wajen shine abin da ya haramta. Asalin hurumi shine da can masu mulki sai sukan ware waje kamar wajen kiwo, a ce to nan ba a yadda kowa ya kawo dabbobinsa su kiwo ba sai na sarki ko sai na shugaba. To wannan shine asalin hurumi, ba a yadda wani ya taba ba, ya zama an bar shi a matsayin rizab, ba mai shiga ba mai tabawa. To a hurumin Allah inda baya son ya ga kowa shine abin da ya haramta.
وإنه من يرتع حول الحمى
Lamarin da sha'anin wanda duk ya kiwo daura da inda yake hurumi, daura da inda aka hana kiwo,
يوشك أن يخالط الحمى.
abu ne a kusa ya zamo ya shiga cikin wannan inda aka hana kiwo. Ka kai dabbobinka suna kiwo nan, daidai ne kai kiwo ai kiwo nan, ko an ce kan wanda ya kiwo, to dabbobi suna kiwo da Allah a nan, me zai hana wata ta shiga cikin nan? Ai abu ne a makusaci a ce dabbobin sun shiga cikin inda yake a hurumin.
وربما قال
So da yawa yakan ce,
إنه من يرعى حول الحمى
lamarin da sha'anin wanda duk ya kiwo daura da hurumi an yarta a fi, abu ne a kusa a an yurta a ɗin, to ya sa dabbarsa ta kiwo a ciki.
يوشك أن يرتع إن من يخالف الريبة
Haƙiƙa wanda yake cuɗanya da abin da yake kokonto
يوشك أن يجسر.
Ya abu ne a kusa ya ƙarfin rai bisa faɗawa cikin kokwanton cikin abin da ba daidai ba. Duk wanda zai cuɗanya abin da yake ba kusa da ba daidai ba, to abu ne mai sauƙi ya faɗa cikin abin da yake ba daidan ba gaba ɗaya. Wanda wannan hadisi ɗaya ne daga cikin hadisai guda huɗu da aka ce kusan a kansa aka kafa addinin musulunci gaba ɗaya. Yanda wani malami yake faɗa, umdatu dini inda na kalimatun arba'un min kalami khairil bariya. Ittaqi shubuhati wazhad wa da'ama laysa anika wa amalan nabidiyya. Umdatu dini inda na kalimatun arba'un. Abinda aka ɗora addini, madogarar addini a wajenmu abu huɗu ne min kalami khairil bariya, daga zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai huɗu a kansa addinin musulunci ya ginu. Ittaqi shubuhati, na farko dai shi wannan hadisi cewa a kiyaye duk abin da yake shubha. Wazhad, sai kuma hadisi na biyu cewa izhad fid duniya yuhibbukallah, wazhad fi ma fi aidin nasi yuhibbukan nas. Kai tsantsani a cikin duniya, in kai tsantsani a duniya Allah zai soka, kai tsantsani a cikin abin da ke hannun mutane Allah ya soka. Sai hadisi na uku shine min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Mutum ya ba abin da ba ruwansa, to haka yana daga alamar cewa musuluncinsa ya yi kyau. Sai kuma na hudun shine innamal a'malu binniyati. To wayannan hadisan kowanne a cikin su an ce kamar rubu'i ne na musulunci, kamar ɗaya bisa hudun musulunci ne. To.
حدثنا القاسم بن زكريا بن دينار قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن معاوية بن عبد الرحمن عن المقبري عن أبي هريرة قال:
Abu Huraira ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول الله يأتي على الناس زمان
wani zamani zai zo ga mutane
ما يبالي الرجل من أين أصاب المال
da a wannan zamanin abin da ɗan adam yake tunani kawai dukiya ta zo hannunsa, dukiya ta halarce ko ba ta halar ba, ba ruwansa da wannan, a ce dai ga dukiya. Mutum baya damuwa, ma yubalin rajul, mutum baya damuwa min aina asabal mal, daga ina ya samu dukiya, daidai daga halal ne ko haramun.
من حلال أو أخبرنا قتيبة قال حدثنا ابن أبي عدي عن داود بن أبي هند عن سعيد بن أبي حيرة عن الحسن عن أبي هريرة قال: قال رسول الله
Abu Huraira ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce a ƙala Abu Huraira ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zamani zai tadda mutane, wani zamani zai zo ga mutane da za su ringa cin riba.
قال: على الناس زمان يأكلون الربا ومن لم يأكله
Wanda ma ya ce shi ba zai ci daga riba ba,
أصابه من غباره.
ƙurar riban za ta same shi. Ka ce misalan kai ba za ka je banki ka karɓo rance da ruwa ba, rancensu suna ɗora ruwa, to amma ciniki kake ko sana'a kake, to wani ya je ya karɓo ya zo ya siyayya a wajenka da kuɗin ruwa, ko kuma ya zo ya baka sana'a, ya baka aiki, ya biya ka da kuɗin ruwan. Kaga me kenan? Ai ƙurar ta same ka kenan ko? Eh, ƙurar ta same ka kenan.
باب التجارة.
Babin kasuwanci.
أخبرنا عمرو بن علي قال أنبأنا وهب بن جرير قال حدثني أبي عن يونس عن الحسن عن عمرو بن تغلب قال:
Abu ta Galiba ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga alamomin sa'a alkiyama dukiya ta yaɗu ta yawa, dukiya ta yawa, ya yawa, ya yaɗu ya yawa,
أشراط الساعة أن يفشو المال ويكثر وتفشو التجارة
kasuwanci ya yaɗu,
ويظهر العلم
ilimi ya bayyana,
ويبيع الرجل البيع
mutum ya ciniki amma ya ce ba zan zartar da cinikin ba sai na yi shawara da ɗan kasuwar gari kaza.
ويقول حتى أستأمر
Sai mutum ya sai da kayansa a Najeriya, gashi an siya, amma ya ce bara ya tuntuɓa ya ake siyarwa a China, kai ya siyar ya koma ya zamo ya yi asara, ko ya siyar ya ce bara ya tuntuɓi India, bara ya tuntuɓi India, ai daga can ake kawowa, ta yiwu ya ƙaru, ko kuma bara ya siyar amma ya ce kafin a zartar da cinikin bara ya tuntuɓa ya ji nawa ake sai da dala. Nawa ake sai da dala, in dala ta ɗaga ai cinikin sai dai a sake.
والتمس في الحي العظيم الكاتب.
A nemi marubuci a unguwa babba amma a rasa marubucin.
A nemi marubuci amma a rasa shi. Wato ta yi wanda zai rubuta yadda Allah ya tsara ko yadda shari'a ta tsara sai ya zamo ba a sani ba. Yanzu da yawa wanda yake ya iya rubutun zai iya rubuta, amma in aka ce asali wanda zai rubuta takarda ta ciniki ya zamo ya san sharuɗan ciniki a musulunci, ya san tsare-tsaren ciniki a musulunci. To yanzu gari guda za ka je idan ka tutse wanda invoice nawa ake rubutawa a garin nan a kullum, amma masu rubuta invoice ɗin nan yanzu za ka bincika wane ne suka san sharuɗa, ai ba su sani ba. Kaga kenan wanda duk bai san tsari ba, ai dan yayi rubutun kamar babu shi ne, kamar babu shi ne.
باب ما يجب على التجار من التوقية.
Babu abin da yake wajibi akan 'yan kasuwa daga su kiyaye a kasuwancinsu.
في مبايع.
Ɗan kasuwa ya kiyaye a kasuwancinsa, kai ya abin da ba daidai ba.
أخبرنا عمرو بن علي
An Yahaya ƙala haddasana Shubatu.
قال حدثني قتادة عن أبي الخليل عن عبد الله بن الحارث.
An Hakim ibn Hizamin qal, Hakim ibn Hizamin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan kasuwa kowanne a cikinsu da mai siye da mai siyarwa yana da damar ya ce ya fasa.
قال رسول الله البيعان بالخيار. ما لم
Don mai siye ya ce ya siya, yana da damar ya ce shi bai siya ba, ya fasa siyan. Hakanan mai siyarwa don ya ce ya siyar, yana da damar ya ce ya fasa, matuƙar dai ba su riga sun rabu ba. In dai suna wajen da aka yi akadin cinikin, to suna da wannan damar. Wanda wannan hadisi Shafi'awa da Hanabilawa suna aiki da shi saboda ingantacce ne. Malikawa suna ganin ingantacce ne, amma kuma sai ya zamo ahadi ne, kuma ya zamo ya rasa wani sharaɗi daga sharuɗansu na aiki da ahadi, shine ya zamo ya dace da aikin mutan Madina.
نعم.
Sai zama bai dace da aikin mutan Madina ba, shi yasa ba sa aiki da shi. Su a wajensu inda mai siyarwa ya ce ya siyar, mai siye ya ce ya siya, to ko ba su rabu ba, ba dama a ce ɗaya daga cikinsu yana da dama ya ce ya fasa cinikin, sai dai ya roƙa kawai, da Allah na cinikin nan da muka yi ina so ka haƙura da shi. Wannan roƙo ne zai, ba wai dama ce yake da ita ba. In ɗayan ya yarda shikenan, in ɗayan bai yarda ba dole ciniki ya riga ya zarce. Hanafiyawa ma, na'am.
A cikin irin haka sai wasu su fusata, kamar mutum ya ce canja mun. Ka ɗan nuna musu cewa fa ka ba shi dama ya duba ya sai abin da ya siya ya tafi ya dawo da shi. Wani sai ka ga ya ajiye abin gashi nan ya fusata kafin ya juya ya wuce shi ya tafi siya to irin wannan.
Kamar bayan ya siya a wajenka ka siyar masa, ya dawo ba wani aibi ya gani a jiki ba, ya ce a wani ai ba daidai ba ne. Yauwa matuƙar ya tafi ma ko da wajen Shafi'awa da Hanabilawar, ai in ya riga ya tafi abinda damar da yake da ita ta yi raddi sai in ya ga aibi, amma in ba aibi ya gani ba ya dawo sai dai ta fuskar ya roƙe ka, ka taimaka masa ka ci sauya masa, to wannan kuwa in ka ga dama, yauwa in ka ga dama. To su kuma Hanafiyawa abin da yasa ba su aiki da hadisin ba saboda suna ganin wannan mata ummu bihil balwa. Su kuma a wajen wato abu ne wanda yake yawan afkuwa. Su kuma wajen su sharaɗin a kafa hadisi, a kafa hujja da hadisi ahadi sai dai idan ya zamo akan abin da ma la ta ummu bihil balwa ne, amma in ma ta ummu bihil balwa to dole sai hadisi ya zama mutawatiri. Shi ne na shi Abdullahi dan Fodo yake faɗa Alfiyatul Usul, min zalika ishtiradu ahli al-Hanafi faqada tawatirin bizil balwa yafi qalu fa za yaksuru naqiluhu li hajatin lahu wa sa'iluhu fa abdalu hadisa man masaliza wal bay'ani bil hiyari izhaza jawabuna والشافعي مطلقا يقبل لكن الخيار فارقا أعمال أهل طيبة فالمالكي ليس لما خالفهم بسالك. To na'am.
Shi yanzu maganar da Malam Umar yake yi.
Eh.
Idan an samu wanda ya jahilci wannan abin na shari'a, ya yi raddin, ba a yadda da raddin ba, kuma ifisa ta ita bai bacci. Har haka suna barin ma dukiya. Sai mutum ya kamar wai Allah ya isa ko wani abu ya kamata, kamar shi ya kamata wani su fito da shi. To sanda mutum ban maka kaya irin wannan hali, kai ya zaka da kayansa?
Sai ka je masa. A haƙƙi idan da ana rayuwa ta musulunci a ce akwai alƙali na kasuwa, A tsarin shari'a yadda aka taho da can, duk kasuwa akan yi alkali. In kasuwan ma babba ce, sai a yi alkalai fiye da ɗaya wanda za su ringa kula da irin wa'annan matsalolin. Ana alkalan ne wanda yake sun san hukuncin ciniki a addini, kuma sun san mu'amala da mutane, ma'ana sun san halayen mutane. Yau wato irin wannan kaga idan akwai, ai mai sauƙi ne, ba sai ka kai wa alkalin kasuwa ba, ga bayanin abin da aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Idan suka yi gaskiya, kowanne a cikinsu ya yi gaskiya, suka bayyana, za a yi musu albarka a kasuwancinsu. Oh, kaga abin nan kyansa bai kai ba, ba shi ne, amma dai na siyar ma kaza, in ka siya, kyansa amma bai kai ba, amma ai wannan shi ne grade 1, wannan ai shi ne grade 1. Kaga wannan ba lalle ya zama grade wala ala ko grade 2 ma bai kai ba, na yana baya, yana bayan baya, ko kuma ai a baya ma an siyar min haka na ƙi siye, dan na zo wajen ka bayan a bayan ba wanda ya sayar masa haka. Kaga bai gaskiya ba kenan, bai gaskiya ba kenan. Ko ai a baya cewa aka sai na ba da 1000, gashi kai ka ce in biya 800 ba ko 950, kana da kirki. To kaga sai ya zamo kenan sun yi gaskiya, sun bayyana yadda lamarin yake. To wannan burika fi bai'ihima, sai ya sa a sanya musu albarka a kasuwancin nasu. Idan ko suka yi ƙarya, suka ɓoye yadda lamari yake, sai a shafe albarka kasuwancinsu, sai a shafe albarka kasuwancinsu. Wala Allah, inda malamai da yawa suke faɗa, irin wannan ne yake faruwa a cikinmu, ko yake ta faruwa a ciki, wanda sai a rasa albarkar. Sai ka ji mutum ya zo yana kokawa cewa shi ya rasa ma ya lamarin yake tafiya. Kullum zai ciniki, cinikin na gaba ɗaya zai ga a kowanne a ciki ba wanda ya asara, amma in ya tashi lissafi sai ya ga dukiya ta yi baya. To me ya kawo? Ai abin da ya sa ne an biyo wasu hanyoyi da yawa da albarkar za ta tafi daga kasuwanci. A tsaya a yi gaskiya shine abin da zai tabbatar da albarkar kasuwancin. Amma zama ba gaskiya, mai siye ba gaskiya, mai siyarwa ba gaskiya, to yaushe za a ga albarkar kasuwanci?
المنفق سلعته بالحلف الكاذب.
Babu wanda yake ƙoƙari kayan siyarwarsa su sami shiga ta fuskar rantsuwa ta ƙarya. Wallahi mai kyau ne, wallahi ni ma a wajena kaza yake, wallahi ragi ne ma, bayan ba wani ragi da ya ta rantse-rantse.
أخبرنا محمد بن بشار عن محمد قال حدثنا شعبة عن علي بن مدرك عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن خرشة بن الحر عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai mutum uku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba zai magana da su ba ranar alkiyama,
ثلاثة لا يكلمهم ولا ينظر إليهم.
Ba zai dube su duba na rahama ba, ba za su gan shi ba, Ba zai tsarkake su daga laifuffukansu ba, zunubansu.
ولا يزكيهم. ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
فقرأها رسول
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar.
قال أبو ذر.
Abu Zar ya ce, kai, wayannan ko sun taɓe, sun yi hasara.
خابوا وخسروا. قال.
Ya ce, na farko mai sakin kwarjallansa, mai sakin tufafinsa nan takama, har ya zama yana jan ƙasa don takama, to wannan ba ruwan Allah da shi.
المسبل إزاره.
Allah ba zai zance da shi ba ranar alkiyama, ba zai dube shi ba, ba zai tsarkake shi ba.
والمنفق سلعته.
Da kuma wanda yake sa kayan siyarwarsa su sami shiga Da rantsuwa ta ƙarya.
بالحلف الكاذب. والمنان.
A ɗa'ahu, wal mannanu a ɗa'ahu.
أداءه.
Na ukun shine wanda zai alheri amma ya dawo yana gori, ya bayar ya dawo yana gori, yau mun na ba shi ma zai samu, ko ba koyaushe ni nake baka ba.
أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثنا سليمان الأعمش عن سليمان بن مسعر عن خرشة بن الحر عن أبي ذر عن النبي صلى الله
Ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
لا ينظر الله إليهم. ولا يزكيهم. الذي لا يؤتي شيئا إلا منه.
Wanda baya iya kyauta sai ya dawo yana gori, bayan da za a iya ba da wani abu sai ya dawo yana gori.
والمسبل إزاره.
Sai kuma wanda yake sakin tufafinsa yana jan ƙasa don taƙama.
والمنفق
Sai kuma wanda yake ci da sil'arsa, wato yake sa kayan siyarwarsa su samu kasuwa ta fuskar yin rantsuwa ta ƙarya, ta fuskar yin ƙarya.
أخبرني هارون بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة قال أخبرني الوليد يعني بن كثير عن معبد بن كعب بن مالك عن أبي قتادة الأنصاري أنه سمع رسول الله صلى
Ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa ina hana ku wa kasratul halifi da yawaita rantsuwa a wajen kasuwanci.
إياكم وكثرة الحلف فإنه ينفق.
Domin yawan rantsuwa a kasuwanci yakan sa a siye kayan. Rantsuwar nan takan sa a yadda a sai kayan, yana sa abin siyarwar ya samu shiga, Amma kuma daga ƙarshe ya shafe albarkar.
ثم يمحق. أخبرنا عبد بن عمرو بن السرح قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rantsuwa tana sa kayan siyarwa ya sami shiga, amma kuma tana shafe albarkar abin da aka samu.
الحلف منفقة للسلعة ممحقة للكسب. الحلف الواجب للخطيئة في البيع.
A rantsuwa wadda take ta wajaba don a yaudara a wajen kasuwanci.
أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
ثلاثة لا يكلمهم الله عز وجل
mutum uku Allah ba zai zance da su ba ranar alkiyama, ba zai kalle su ba a ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba, Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
ولا ينظر ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. رجل على فضل ماء بالطريق.
Na farko, mutumin da yake hanya, a hanyar yana da ruwa, ruwan da yake ya fi ƙarfin bukatarsa, ruwan nasa ya isa ya buƙata ya ba wani,
يمنع ابن السبيل منه.
Amma kuma ya hana matafiya daga amfani da ruwan nasa, to wannan ba ruwan Allah da shi.
ورجل بايع إماما للدنيا.
Na biyu, banda wannan shine ya fi kama al'umma a wannan wakaci, mutumin da yake ya yi cappa ga shugaba ba don kome ba don samun duniya, ya yadda ya bi wani shugaba don wannan shugaban zai saka masa wata duniya.
إن أعطاه ما يريد
In ya ba shi abin da yake nufi sai ya cika masa.
وفى له.
Ka zo ka goyi bayanmu, in mun yi nasara za a baka kwamishina, ko za a baka shugaban wani kamfani, ko za a baka minista. Ya goyi baya a kan wannan. In ya so an bashi minista ya fi kowa, ringa muku rantsuwa cewa tun da ake mulki ba ta samun mulki irin na wane ba, saboda dai an bashi abin da yake so.
وإن لم يؤته
Amma kuma idan bai bashi ba, ba zai bi shi ba, zai cika masa alkawari ba.
لم يف له.
Jam'iyyar ma ba ta da kirki, kowa na ai mulkin sa cutuwa ne, shi yasa na gano haka na fita na koma waje kaza. Kaga an yi ne kawai dan duniya.
ورجل ساوم رجلا على سلعة.
Sai ko mutum da ya taya wani mutum kayansa bayan la'asar, shi mai kayan sai ya rantsewa shi mai tayin da Allah
بعد الأسر فحلف له لقد أوتي بها
cewa ai wallahi an siya ma kaza da kaza bai siyar ba, ka siyan min kayan nan naka 500, ai wallahi ɗazu ma sai da aka ta 550 ban siyar ba.
فصدقه الآخر.
Ɗayan ya gaskata shi, to ni ka siyan min 550 ɗin, to don dai kai ne, alhali ba wanda ya taya masa 550 ɗin, ya rantse akan haka kuma ya zamo bayan la'asar. Rantsuwa bayan la'asar ta fi muni, ta fi muni a wannan wakacin, domin wakacin la'asar, bayan la'asar shine ake duban wanda ya laifi da rana a tsawon yini ya dawo ya tuba. To amma shi wannan sai zamo a sannan ne ma yake fuskantar laifin wanda yake babba, kuma lokaci ne da mala'ikun dare da na rana suke haɗuwa, da abin da kai a gabansu, shaida da za a bayar a kanka a gaban Allah ta fi ƙarfi, ta fi yawa.
الأمر بالصدقة.
Na'am.
To kamar ruwa.
Eh.
To shi mutum ma ruwan yake shi ina amfani da ruwan.
Eh.
To sai mota da taho, wato lagiretin nata yayi zafi.
Eh.
Za su iya neman ruwan da zai amfani da shi.
Eh.
Wannan in ya hana shi ma shiga cikin wannan.
Idan cewa aka yi kana lahu farlu ma'in, yana da ruwa wanda ya fi ƙarfin bukatarsa, ba a ce ka ɗauki wanda kake buƙata ba ka ajiye don ka sha, lalle ka bayar. Wannan in ka bayar Shikenan kai abu mai kyau, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Amma dai dan baka bayar ba a sannan ba a ce za a yi ma za a taba ka ba. Amma wanda ake magana akai wanda ruwan nasa ya fi ƙarfin bukatarsa, amma ga mai buƙata ya hana, to shine ya shiga cikin wannan narkon. To,
الأمر بالصدقة لمن لم يعتقد اليمين بقلبه في حال بيعه.
A umarni da cewa a yi sadaka, wato abin da cewa a yawaita sadaka ga wanda yake rantsuwa amma a wajen ciniki, amma rantsuwar bata shiga zuciyarsa ba.
أخبرني محمد بن قدامة عن جرير عن منصور عن أبي وائل عن قيس بن أبي عزرة قال كنا بالمدينة.
Mun kasance a Madina.
نبيع الأسواق.
Muna sai da ausaƙa wasuƙi wasuƙi.
ونبتاعها.
Muna siye.
ونسمي
Sai a kawo abinci mu siya mu siyar. Muna kiran kawunanmu dillalai dillalai.
ويسمينا الناس.
Mutane ma suna kiran mu dillalai.
فخرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya fito gare mu.
فسمانا باسم
Ya sallallahu alaihi wasallam ya ambace mai kiran mu da wani suna da ya fi wancan na dillanci. Da mu muke kiran mu dillalai, sai manzo Allah ya ce a 'yan kasuwa, ku 'yan kasuwa ne.
فقال يا معشر التجار.
Ya ce, Ya ku jama'ar 'yan kasuwa.
إنه يشهد بيعكم الحلف.
Wallagau, lamarin da sha'anin a wajen kasuwancin ku sai da siyar kuwarku kuna yin rantse-rantse, kuna yin maganar da bata kamata ba, yasasshiyar magana.
فشوبوا بالصدقة.
To abin da za ku yi, ku ringa cuɗanya wannan da ba da sadaka, tunda yanda ya zo a wani hadisin wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. In ka aikata abin da ba mai kyau ba, ba mummuna, to ka aikata kyakkyawa bayansa, sai ya zama wannan kyakkyawan ya shafe wannan mummuna. In ka yi abin da ba daidai ba a wajen kasuwancin, amma kuma sai kai sadaka ga wanda yake almajiri, ta yi wannan sadaka da za ka yi ta faranta wa almajirin nan rai. Shi ko Allah ba abin da yake munna da shi irin ka faranta wa bawansa. In ka faranta wa bawan Allah, sai Allah ya yafe ma abu da yawa ma wanda kai ba daidai ba. To alhamdulillah, ko mu tashi dan babu wujubil hiyari lil mutabayi'aini qabla talaqihim. Na'am. Eh, ƙwarai kuwa, shi ma shahidi ne akan wannan. To ai shi ka sake dawowa da shi malam. Alhamdulillah, sai kitabul askar, ina za a tashi ashe? Mai gorin kyautarsa zai kyauta. Da? Ito nan ba wani a ya cewa alce allazi ya munnu a da'ahu ba allazi ya kusur manna fi ada'ihi. To ma yaqulu.
لا يشرع الأذان إلا للصلاة الخمس.
To la yushra'u al-azanu illa lis-salawati al-khams. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim.
فصل.
Wannan fasali ne.
لا يشرع الأذان إلا للصلوات الخمس.
Ba a shar'anta kiran sallah ba sai ko ga salloli guda biyar. Ba a kiran sallah ga duk wata sallah wadda ba ta farilla ba, wanda wannan haka yake a masabar Shafi'awa, haka yake a masabar Malikawa.
الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء.
Su ne sallolin da na farilla guda biyar: sallar asuba da sallar azahar da sallar la'asar da sallar magarba da sallar isha.
وسواء فيها حاضرة والفائتة.
A su wajen Shafi'awa suka ce da wadda za a yi ta a wakaci da wadda za a rama duk ɗaya ne a nan cewa an shar'anta kiran sallah. Yawa, amma a nan Malikawa su ba haka yake ba. Sunnal azanu li fararin waƙatiyin. Sallar duk da za a rama a wajen Malikawa ba a yi mata kiran sallah. Sallar da take a wakaci ita ce ake, amma wajen Shafi'awa ko da ramawa za a yi, a yi mata kiran sallah.
Ba ita kiran sallah kan kalla ba a taro mutane ba ne?
Eh, to ai ta yiwu a bayan taro mutanen akwai ɗaukaka kalmar Allah. Yauwa, su Shafi'awa nan suna duban cewa akwai maganar ɗaukaka kalmar Allah. Akwai hadisi Abu Sa'id al-Khudri, la yasma'u mada sautul mu'azzini insun wala jinnun wala shajarun wala hajarun illa shahida lahu yawmal qiyamah. Ai akwai wata fa'idar daban. Babbar fa'ida shine ta taro mutanen, amma ai akwai wata fa'idar.
Daidai wanda yake mazaunin gari da wanda yake matafiyi duk ya yi kiran sallah. Daidai wanda ya sallah shi ɗaya ko a cikin jama'a, daidai mutum ɗaya ne zai sallah ko a cikin jama'a ma. A wajen Malikawa a nan akwai bambanci cewa wanda zai sallah shi kadai a birni ba matafiyi ba ne, ba ya yi kiran sallah ba, amma idan matafiyi ne to ya iya kiran sallah. Idan ɗaya ya kiran sallah, to wannan kiran sallah tasa ta wadatar wa sauran mutane. Idan zai rama sallolin da suka tsere a wakaci ɗaya, to zai wa sallah ta farko da zai fara ramawa kiran sallah ita kaɗai, amma kowace kuma zai mata iƙama. Idan ya tara tsakanin salloli guda biyu, zai wa ta farkon kiran sallah ita kaɗai, kowace ya mata iƙama, kowace ya mata iƙama. Wato wannan aka yake wajen su Shafi'awa, amma wajen Malikawa suna ganin kowace ma a yi mata kiran sallah, illa iyaka kamar tsakanin magarba da isha, in za a yi kiran sallah ga isha to wannan sai a yi daga cikin masallaci da murya kaskantacciya, ba wadda za a ɗaga ba. Amma sauran salloli banda sallolin nan guda biyar, ba a kiran sallah ga wani abu daga ciki, ba saɓani gaba ɗaya tsakanin malamai. Sannan a sauran sallolin da suke nafila, wato sallolin da suke sunnoni ko nafilfili, akwai a ciki wanda aka so a ce yayin da ake nufin a sallar a ce za a yi ta jama'a, a ce as-salatu jami'atu, gashi za a haɗa a yi sallah, gashi za a haɗa a yi sallah, kamar sallar idi ko sallar ɓoyar rana ko sallar neman shayarwa. Akwai a cikin sallolin nan da ba na farilla ba wanda ba a so a ce za a haɗa a yi sallah ba, kamar sallolin da suke sunnoni da ake yi bayan sallah da sauransu, ko na fulfule da wanda suke koyaushe ma ɗan adam ya iya yi, an ba da dama a yi su koyaushe. Akwai a cikin sallolin nan wanda yake akwai bambancin fahimta tsakanin malamai a game da in za a yi a iya cewa gashi za a haɗa a yi sallah ko ba a yi haka ba a faɗa ba, kamar sallar asham, kamar sallar janaza. A zancen da ya fi inganci a wajen Shafi'awa shine cewa idan sallar asham ce a iya cewa gashi za a haɗa a yi sallar asham, gashi za a haɗa a yi sallar asham, amma ba sallar janaza ba. A wannan fasali ne. Iƙama ba ta inganta sai fa a cikin wakaci, ba a yi wa sallah iƙama sai wakacinta ya yi, sai kuma yayin ma da ake nufin shiga a cikin sallah. Kiran sallah ba ta inganta sai bayan shigar wakacin sallah, sai ko sallah asuba. Ita ya halatta a yi mata kira, a yi kiran sallah asuba tun kafin ma wakacin ya shigo. An sami saɓani a cikin yaushe ne yake a iya wa ita asuba kiran sallah tun kafin wakacin nata. Amma zancen da ya fi inganci cewa daidai ne a yi mata kiran sallah da zarar dare ya raba, da zarar dare ya raba to a iya mata kenan, a zancen da ya fi inganci wajen su Shafi'awa. Wasu ka ce a sai wakacin sahur, wanda haka yake mu a wajen Malikawa, sulusun ƙarshe na dare. Akwai ƙauli ma na uku cewa ai baki ɗayan dare a iya wa asuba kiran sallah, amma wannan ƙauli na ƙarshe ɗin nan bai da wata madogara. Wasu ka ce bayan sulusanin dare, sulusi biyu na dare ya huce. Zance abin zaɓi a wajen Shafi'awa ƙauli na farko cewa dai bayan rabin dare a iya mata a kiran sallah. Wannan fasali ne. Mace ta yi iƙama Wato tana da damar ta iƙama, amma ba a ce lalle ta iƙama ba. Kamar wajen masabar Malikawa, iƙamata an so ne, mustahabba ce, kuma ta ɓoye wajibi ne, ba ta yi ta a fili ba, ba ta yi iƙamar a fili ba. Haka da hunsa mushkil ya iya iƙama. Amma da mace da hunsa mushkil ba daidai ba ne su kiran sallah, domin da mace da hunsa mushkil an hana su daga ɗaga murya.
Ma yaqulu man sami'a al-mu'azzina wal muqima.
To ko mu tashi a nan saboda wancan ɗin da za a yi ko babin yana da ɗan tsawo, ko ba fasali ba ne, babi ne. Wanne za a tashi? Tambaya ta 19 ce ko? Tambaya ta 19 ce ko? Shafi na 38, ka gani? To, bismillahir rahmanir rahim. Ga wata tambaya. Wanda yake wa iyalin limanci a sallah a gidansa, wa yu'allimu zawjatahu arkana salati, yake sanar da matarsa rukunan sallah, yake ɗaukan yin sallar ma da yake a gida cewa wata hanya ce ta sanar da matarsa rukunan sallah da rukunan alwala da Fatiha, ya sanar wal Fatiha ta ya sanar da ita Fatiha da surori, cewa tana jin sai yana karantawa haka din zai fi taimaka mata wajen ta koya. To wannan sallar daidai ce gare shi? Daidai ne saboda wannan da yake a ce bai je masallaci ba? Sharɗin fil masjidi, a alhali shi ɗinnan limami ne ratibi, sharaɗi ne a masallaci, tunda ba a masallaci asalan sai an samu liman ratibi wanda zai ringa sallah. Ai liman ne ratibi. Wakala man yanubu anhu fil masjidi, sai dai ya wakilta wanda zai ringa yi wa mutane sallah. Shi dinnan shine liman ratibi a masallacin, amma kuma ya wakilta wanda zai ringa wa mutane sallah. Wannan ya halatta gare shi ko bai halatta ba? Zaman nan ya bar zuwa masallaci ya sallah da iyalinsa a gida, haka din daidai ne ko ba daidai ba? Ya shugabana, wato haƙiƙa yanzu an sami shekara guda a masallacinmu, wato ni ne nake limanci, an sami shekara guda a masallaci ni nake limanci. Wa fil qabilati rajulani, amma a kabilanmu akwai wasu mutum biyu liyal hakarata da suke nuna ba sa son limancin da nake. Akwai wasu mutum biyu a kabilanmu da su ba sa son limancin da nake. Na iya ci gaba da zama a masallacinsu da wannan sharaɗin ina liman ratibi, ko in ƙyale tunda an samu wanda su ba ma son limancin nawa suke ba? Ai na ci gaba da zama a matsayin liman ratibi? Amsa. Amma wanda yake sallah da matarsa a gida, ai na faɗa, in ji shi da zifi a cikin Yaƙutatul Farida, salatu mri'in fiddari waqtan bi ahlihi la afralu min hafi masajidi Ka'abati. Mutum ya sallaci farilla a gidansa da iyalinsa, wannan sallah ta fi ma daga sallar da zai a Ka'aba. A gaba ya ce wa ƙuyi da zabi man alaihi tawaqqafat jama'atu min fiddari min gairu hufiyati wa fil jami'is sagiri fi fasli sadihi li sharihi il hafani fustu bi buguyati. Yace amma wannan za a kaidance shi da wanda in bai zauna ya yi wa mutan gidan sallah ba, ƙarshen ta sallar su ba za su yi ba, ko kuma wasu su yi wasu su ƙi, amma in yana nan za a yi, za a bi shi lalle a yi. To a wannan halin shine sallarsa ya musulmancin ya fi a ce ma ya je masallacin Ka'aba an sallar da shi. Wa amma Amma wanda aka bashi matsayin liman ratibi a masallaci, Fala yuwakkilu gairahu, ba daidai ba ne ya ce bara ya ba wani yayi.
fala yuwakkalu ghayruhu. Bal yusalli bin nasi bi nafsihi.
Bari ya ringa yi mutane sallah shi da kansa.
Idza lam tarba al jama'a.
Lam tartar jama'atu gairahu, matuƙar dai jama'ar ba su yadda wani ya musulmanci sai shi ba. To a wannan halin ba ya ce bara ya sallah da iyalinsa ya ƙyale masallacin ya zamo ba ma a sallah a masallacin ba.
Wa amma man zakar.
Amma waɗanda ka ambata, mutum biyun da ka ce suna suka akan limancinka, Allah ne zai shirye su.
Fallahu yahdi. Wa yubaddilu ma zahara
fihim bil mahabbati, Allah ne zai musanya abin da ya bayyana a cikin su na daga ƙin limancinka da cewa su dawo suna son limancin naka.
Amin.
Amin. Wa arir anhu, ka kau da kai daga gare su, ka rabu da su, ka dogara ga Allah.
Wa kafa.
Allah ya isa wanda za a dogara da shi.
Walzim.
Walzam mahallaka, ka lizimci inda kake, wannan matsayin da kake da shi na an baka kai limanci, ka ci gaba da limancin.
Wa kun ma'an
Ka ci gaba da tafiya da mutane, amma fa da iya zama.
Kabiruhum wa sagiruhum.
Kabirihim wasagirihim, da manyansu da ƙananansu, badali ne daga ma'an nasi ko badalul ba'ari min alkulli. Hurrihim wa abdihim, da ‘ya'yansu da bayinsu.
Wa amma alwazifatu.
Fil maqsurati, amma wazifa wato a rumfa, Bala taslu, ba daidai ba ne, wato a rumfar masallaci ana wasu na sallah wasu na wazifa, to wannan ba daidai ba ne.
fala tuslau. Li'annakum tashghaluna qulubal musallin.
Domin ku kuna ɗauke hankalin masu sallah ko masu ambatan Allah.
wazzakir Wa zalika.
Wannan ko ba daidai ba ne.
Wa in kana wala budda.
In ya zamo dole ya kama ku ku yi wazifa a wannan wajen,
fanzuru waqtan la yadkhulu
huluha fihi gairukum, gairukum ba gairuhum ba ne. Ku dubi wakaci, ku tsaya ku dubi wakacin da ba wanda zai ringa shigowa in ba ku ba. Ku dubi wakacin da yake ba wakacin da sauran mutane suke zuwa ba, sai ku haɗu ku yi wazifa ku.
Wallahi.
Gairukum. Wallahi ku bi ko abin da ya fi kamata da ku, mustaqillan bikum, ku samu waje wanda zai iya ɗaukan ku ku kaɗai, wanda ba daman ba naku ne kun tanada.
an tanzuru mahallan Imma fil masjid.
Ko dai a masallacin, idan masallacin ƙato ne, akwai wani waje da za ku ware wanda ba za ku ɗauki hankalin kowa ba, kharijahu, ko kuma a wajiyar masallacin.
wa imma Wa sayakunu insha Allah.
In Allah yadda, ko da a yanzu ba ku da wannan wajen, nan gaba ne muku addu'a ku samu.
Wa nadlubu min Allah.
Muna roƙo daga wajen Allah mai karamci an yi sahila alaikum fi, ya sauƙaƙe muku samun wannan wajen da cikin sabubbansa. Amin.
Wa amma al-maghbub.
Mubgiruna, amma masu gaba da ku, da masu gaba da ɗariƙar ku, Muna roƙon Allah an ya zara a fi qulubihim mahabbata, ya shuka san Allah a zuciyarsu da san jama'ar Shehu Tijjani.
fa nas'alullah. wa mahabbata Wa an yudayyira qulub.
Muna roƙon Allah ya tsarkake zukatansu min bugurihi, daga ƙin Shehu Tijjani ko a ƙin jama'arsa, wai za ya ko cutar da jama'ar Shehu Tijjani. Amin, amin.
Washtagalu bi.
Washtagilu, ku mai da hankali akan kawunanku, ku ce za ku mai da hankali akan masu gaba da ku, ki ƙyale masu gaba da ku su ci gaba da gabar ku, abin da yake gaban ku shi za ku sa a gaba da zikiranku.
Wala tabalu.
Wala tubalu biman aqbala wala biman adbara, ko ku damu da wanda ya zo ko wanda ya tafi, wanda ya zo shikenan, wanda ya tafi ta tafiyarsa.
Wala biman mada.
Wala biman zamma, ko ku damu da wanda yake yaban ku ko wanda yake zargin ku, ai duk ɗaya ne. Yanda masana Allah ma suka faɗa, idan kai muridi akwai bambanci a wajenka tsakanin a yabe ka da a zarge ka, to baka fara bautar Allah ba. Idza kana fi madhin wa zammin tafawutul ladayka fa asnaman la amriya ta'budu. Haka wani yake faɗa, idza kana fi madhin wa zammin tafawutul ladayka fa asnaman la amriya ta'budu. Kana bautawa gumaka ne, in Allah kake bautawa, ai ka yadda da yaban Allah, ka ji tsoron zargin Allah. Idan Allah ya yabe ka, in duk duniya za su taru su ce baka da kirki, me amfanin wannan cewa baka da kirki, me zai ma bayan Allah ya yabe ka? In kuma Allah ya zarge ka, in duk duniya za ta taru ta ce kai ne na kirki, me wannan za ta? Ai ba abin da zai sa ka wadatu da Allah. Qul ayyu shay'in akbaru shahada, qulillahu, qulillahu.
Wala biman ahabba.
Ah, ko da wanda ya so ku, ko wanda ya ƙi ku.
wala biman abghada. Wa fawwadu.
Wa fawwirul amura, ku fawwara lamurra ga wanda zukata tabbata ga ikonsa Allah.
لمن بيده إنه
Ubangiji masani ne da abin da ke cikin zukata.
ليس لك من الأمر
Yanda aka faɗa manzon Allah ne, lamarinsu ba a hannunka yake ba.
أو يتوب
Allah ya iya nufinsu da su tuba, Ta yi kuma ya ƙyale su su je su same shi akan wannan hali a yi musu azaba.
أو يعذبهم. والسلام.
Wassalam. To alhamdulillah, lokacin ya yi ko? Kuma tambayar tana da tsawo ko sai akwai na tambaya ta 20. To akwai mai tambaya ko? Malam, dan Allah a yi jan hankali game da ɗalibai da muke tsayar da karatu domin tambaya. Su yi haƙuri su rubuto ko su bari a ƙare karatun sai su yi tambayar. Wannan yana da kyau ƙwarai kuwa, saboda wani lokaci ana tsakiyar karatun tambayar sai ta sa ma a nemi a mance ainihin inda ake. Yawwa, in ana bari sai an gama karatun sannan a yi tambayoyin to ya fi sauƙi ko kuma a rubuto ɗin. Allah ya mana jagora, Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa, kuma Allah ya saka magabatanmu da alheri. Masu littattafan da alheri. Yadda kuka ga farkon fara karatun, to Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Allah ya sa da abin da za a karanta ya zama ya amfanar da mu, da masu karantawa da masu jin gaba ɗaya. Allah ya saka kowa da alheri. Alhamdulillah, karanta Fatiha ɗaya da salatul Fatiha kafa uku.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. صلى الله عليه وسلم.
To.
Ma nasu azahar yake magana, karatun azahar.
Karatun azahar yana
Eh, karatun azhar yana nan. Allah da yau za a fara karatun azhar, in Allah da yau za a fara. Insha Allah ta'ala. To da gidan kwano kuma Allah da sai ran Asabar za a fara. Wanda ake ba da daddare a nan na tafsiri shi ma da yau in Allah da za a fara. Na gidan kwano shi da sai ran Asabar in Allah ya yarda. Alhamdulillah.
Amin. Amin.
Amin.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.